Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin sunna. Malam yayi tsokaci, ko mu ce malam ya aika da sako buɗaɗɗe zuwa ga 'yan fina-finan Hausa su ɗauki darasi da izina game da abin da yake yawaituwa a cikin su na mutuwar fuju'a. Mutuwar 'yar fina-finan Hausa Saratu, wacce ake cewa Daso, ta janyo cece-kuce sosai, ta janyo mutane na ta tofa albarkacin bakin su. Yadda yake ga dukkan alamu wannan mutuwa ta yi bugu sosai a waccan hanya ta fina-finai wacce ake cewa masana'antar Kannywood, domin kuwa wasu daga cikin 'yan fina-finan su suka riƙa kira da ga 'yan uwan Daso da su shafe irin bidiyoyin da ta yaɗa. Har ma wata daga cikinsu ta fito take nuna karayar ta cewa ta sarewa duniya, kamar da muka ganta tana ƙasa mai tsarki. Saƙon mutuwar wannan mata ya same ta, ta fito ta takaitaccen bidiyo cewa ita fa ta sare ta karayar da wannan duniya, domin duka kwanaki 10 da kai mata ziyara, amma kuma aka ce mata ta mutu.
Allah sarki Mama Daso, Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Yau 9 ga watan 4 2024, ba zan taɓa manta ba, mun je gidan Mama Daso 30 ga watan 3 2024. Yau exactly 10 days kenan rabuwata da Mama Daso. Ana wace gari zan zo nan kasa mai sarki Saudiya. Mun ta waya da baiwar Allah nan. Mun fi awa ɗaya muna magana a waya. Tana ta bani shawara na gari. Ban taɓa kawo wai Mama Daso za ta bar mu ba. Amma lokaci ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Daso, Allah ya ji kanki. Tabbas mun yi babban rashi. Mutuwan nan ya so samun raina. Ya so samun raina yadda ba kwa tsammani. Allah ya ji kanki mama. Allah ya ji kanki. Allah ya gafarta miki. Jama'a, duniyan nan ba komai ba. I don't think an taɓa yin mutuwa na zo na sa kyamara a fuska na na yi magana. I don't think. Ban taɓa yi ba. This is the first time. Allah ya ji kanki mama. Duniyan nan ba komai ba. Allah mun tuba. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Duniyan nan ba komai. Ba komai a cikin duniyan nan. Kun ga. Mu yi gaba da junanmu. Mu zalunce junanmu. Mu yi wa junanmu ƙarya da ƙage. Yanzu ma duniyan nan ta lalace. A kan kuɗi mata su yi karuwanci, maza su yi sata, ka saba wa Ubangiji. Duniyan nan ba komai ba, yanda ka zo baka sani ba, haka za ka koma baka sani ba. Mutuwan Mama Daso ya sa ni na yi give up, na yi give up game da rayuwa. Na yi give up game da rayuwa. I'm short of words. I'm speechless. Ubangiji Allah ya sa mu tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Allah ya ji kanki Mama Daso. We love you, amma Allah ya fi son ki. And we really miss you.
Ba shakka mutuwa ta ishi wa'azi, kuma mutuwa ta ishi dukkan mai hankali ya risina, kamar da ita wannan ta fara kanta kiyamul laili ta fara risina. Sai dai ba girin girin bace mai, domin mun saba da jin irin wannan. Duk lokacin da aka yi wata mutuwa a Kannywood, wasu su za su fito su nuna kare su, bayan an kwan biyu kuma sai su ci gaba, wanda hakan zai iya zama izgili ga Allah subhanahu wataala. Abin da ake nema, idan mutum ya tuba ya gane kuskurensa, ya yi ƙoƙari ya gyara. Dukan mu idan an yi mutuwa, ya kamata idan mun koma ga Allah mun gane cewa wannan duniya ba komai bace, to mu yi ƙoƙari mu gina gaban mu akan abin da Allah ke so, mu nisanci abin da Allah ba so. Akan wannan malam yayi nasiha inda ya aika da sako zuwa ga 'yan fina-finan Hausa.
Ma'ana wadda ake ce Masaratu Gidaɗo Daso, in ba na mance ba haka nake jin ana faɗan sunanta. ‘Yan uwa masu albarka, jan hankali da nake so na yi ma 'yan wasan kwaikwayo a gurguje, mutuwa da wannan baiwar Allah ta yi ya kamata ta zama muku izina, ya kamata ta zama mana wa'azi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ababen da suke wa'azi, ya ce ɗaya na magana, ɗaya bai magana. Wanda yake magana shine Alƙur'ani mai girma, wadda ba ta magana ita ce mutuwa. Wato Bahaushe yana yin wata magana shi kan shi, yana cewa abin da ka shuka shi za ka girba. Ba za ka zo ka shuka masara ba ka ce za ka kwashi dawa. A nan ne muke kira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk wani abu da ɗan adam zai yi, Hadisai ga sunan birjik, ayoyin Alƙur'ani ga sunan birjik. Ya zama mana wajibi ka san menene za ka yi, ka ɗauka ma ba abu a social media ba, ka ɗauka abubuwan da za ka yi matsayinka na ɗan adam. Duk wani abu da za ka zo kana yi da Alƙur'ani mai girma, Allah ce babu wani furuci da ɗan adam zai yi face Raƙib da Atid suna rubutawa, suna dictation. To ya zama ma wajibi ka san wannan, ya zama ma wajibi ka san da wannan. Masu ɗauko fina-finan da ita wannan baiwar Allah ta yi tana sawa, wala duk wani ɗan wasan kwaikwayo, ɗan wasan fim wanda yake abin kirki da abin banza ya san in ya mutu sai an sa abin nan. To da wannan ne muke jan hankalin 'yan fim, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah, ku yi iya abin da za ku yi wurin kare mutuncinku, ko bayan mutuwar ku a sa abin kirki a abubuwan da kuke yi. Muna roƙon Allah ta'ala kai mana gudunmawa, Allah kai mana taufiki. Wa'innan abubuwan da suke abin da ya shafi fim, mu mun san su, sun san, kai ka san wannan abin da suke ba abin Garba ne, lalata tarbiyya ne, gurɓata tarbiyya ne. Wannan ne muke kira ga 'yan wasan kwaikwayo, ma'ana 'yan Kannywood, su san wannan abin da suke yi ya saba makarantarwa Annabi gaba ɗaya, gurɓata tarbiyyar musulmai ne. Su yi ƙoƙari su daina, domin mutuwarsu muna jin tsoron mutuwarsu ta zo a cikin kabarin su yi nadama. Allah ya mana gudunmawa. Sai jan hankali na gaba da jama'a suke ta advertising, ana ta yayata mutuwa wannan mata, ɗauko tsofaffin fina-finanta a sa. Nan ne muke jan hankalinsu, wannan ba wata gwaninta ba ce, sannan ba wai gwaninta kuke magawarta ba, wala kuna ƙara ja mata matsala ne a cikin kabari, domin za a tashe ta a ce ga abubuwan da ta shuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu aya Alqur'ani, Allah ya karantar da mu, duk da malamai sun kawo abin da ya shafi aya Alqur'ani mai girma, Suratul Baqara, inda mai girma da buwaya yake karantar da mu tun kafin ka kawo wala tashru bi ayati thamanan qalil, wanda wannan ayar tana karantar da mu ne matsayinka na ɗalibin ilimi mai karantar da Alƙur'ani, mai karantar da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai kafin wannan gabar Allah sai ya karantar da mu kakka zama ɗaya daga cikin mutanen da za su koma suna kafirce ma Allah. Malamai da suka zo maganganun wannan aya sai suke cewa ma'ana kar ka zama kai ne za ka fara yaɗa fasadi, don ko ka mutu fasadin da za ka yaɗa fa zai rinka biyo ka ne inda baka tunani. Allah ka kiyaye mu. ‘Yan uwana masu albarka, ni ina ganin yaɗa wannan mutuwan matan nan ba ma ita bace abin da za a yaɗa. Yanzu akwai wata uwa da ta rasu tana itikafi a masallacin ɗan janan Tudun Wadar Zaria, Kaduna State a Najeriya. Ta shigo itikafi, kafin ta shigo itikafin nan matan nan sai da ta sa ni aka yi ma waya nawa ne tsarin shiga itikafi da fam ɗin itikafi. Har a wurin masu magana suke cewa, suka ce ta ce da kuɗinta take so ta shiga itikafi. Matan nan ta zo ta shiga itikafi, tana ibada da azumi a bakinta. Amma ranar an ce min dan bani garin aka min waya kafin na dawo. Ta amma je an nemi gudunmawa, wani ɗan uwa da ya bar garinsu ya tsinci kanshi a Zaria, an nemi gudunmawa wurin 'yan uwa maza, aka je aka nemi gudunmawa wurin 'yan uwa mata. Matan nan ta ɗauki gudunmawa ta bayar. Las abin da ta yi ma Allah na ba da gudunmawa taimakon wani wanda Allah ya ce a taimaka ire-iren mutanen baƙi waɗanda ba su da yadda za su yi suna neman taimakon mutane. Ta sa wannan sadakar da hailala a bakinta da azumi a bakinta, ta zo kawai da mutuwarta da lafiyarta da rashin lafiyar da mutuwar gaba ɗaya bata wuce minti 5 ba. Ta waɗanda suke man bayanai bayan na dawo, waɗanda Allah ya ɗauki rayuwarta a gabansu, abin da suke ce min ta cika da kalmar shahada. Ashe wannan ita ce mutuwar da ya kamata a rinƙa yayatawa, domin duk wani ɗan adam irin mutuwar da yake so ya rinƙa ya cika da shi kenan, ba wai irin wannan mutuwar ba a yi ta advertising, a ɗauko fina-finai yan fim, wannan ya sa ne a yi ta ganin kamar ita wata gwarzar shekara ce. Wala mu wannan muke ganin babu fasaha a ciki, Babu burgewa a ciki, babu wani abu da za a yi na burgewa a ciki a dangane da wai a rinka advertising ɗin mutuwa. Wannan fatan mu abin da za mu ce, Allah ya gafarta mata kurakuran da ta yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mata. Inda ta yi daidai, Allah ya sa ta ci karo da shi a mizaninta na lada. Sannan wannan mutuwa ta zama ma 'yan wasan kwaikwayo izina, fitar da tsaraici, maganar batsa, hauka da kwakyara da shirme da gurɓata tarbiyya da suke yi a cikin fina-finan Hausa na gargajiya. Wannan mutuwar ta zama muku izina. Muna roƙon Allah ya mana gudunmawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka malam da alkhairi, ya kuma sa wannan sako ya kai zuwa ga su waɗannan bayan Allah, ya ba su ikon gyara. Ita kuma da ta riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanta. Ba shakka mutuwa ta ishi wa'azi, kuma kullum ga ta nan ana cikin ta, ba dare ba rana muna ta gani ana mutuwa, sai dai kawai dan adam ajizi ne. In banda haka babu wani abu na lahira wanda aka ɗauko aka kawo shi aka ajiye shi a duniya yake mai mutuwa irin mutuwa. Domin lahira tana ƙunshe da abubuwa masu ban tsoro wanda ɗan adam yake jin tsoro. To kusan mutuwa wani jigo ne daga cikin manyan manyan jigajigai na lahira, aka Allah yake gudanar da shi a wannan duniya. Amma kuma har yanzu mutane ba sa iya ɗaukar darasi, duk da yake wataƙila wani nau'i na rahamar Allah ne yasa ake manta ɗin domin a ci gaba da rayuwar. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa rahamar sa yake cewa laula an tatadafanu, ba dan kada ku ki binne, laula Allah tatadafanu, ba dan kada ku ki binne wato ƴan uwanku da suke mutuwa ba, da na roki Allah subhanahu wataala ya jiyar da ku abin da nake ji na kuka da ihun mutane a cikin makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jiyo ihu da kuka da bararin mutane a cikin kaburburan su saboda abin da suka aikata. Har ma ta tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce to ta makabarta sallallahu alaihi wasallama, ya ji wannan, wato ya ga wasu kaburbura guda biyu, yake cewa gashi nan wannan magulmaci ne, wannan kuma la yastatiru min al-bawl. Annabi ya saka dabino ya tsaga ya sace la'alla Allah an yukhaffifa anhuma ma lam yabasa, ana fata Allah sauka musu kafin ya bushe ko mutakar bai bushe ba. A taƙaice dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin abin mamaki a kabari, akwai tashin hankali a cikin kabari, amma dai Allah ne ya rufe mana masa rahamarsa dan mu ci gaba da wannan rayuwa. Maza Allah ce da kun san abin da na sani da kun yi kuka kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Maza Allah ya ce da ainihin kun lama talazzastum bin nisa'i alal firash, da ba ku ji daɗi da matayenku akan shimfiɗu ba, da kun shiga jeji, kun ba zama cikin jeji kuna ta kuka kuna yin ibada. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san tashin hankalin da ke gaban kowane ɗan adam. Duka mutuwa tana gaban mu. Ba mutuwar ba me za a je a tadda, ba mutuwar ba me za a je a tadda. Wani lokacin ma ba abin da za a je a tadda ba ne abin tsoro, saboda inda a ce abin da za a je a tadda din a lahira din babu wata mafita da Allah ya baka, to sai zama abin tsoro. To Allah ya ba da mafita, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wani lokacin abin da za a je a tadda din shi kansa ba abin tsoro ba ne, tunda an baka zaɓin kai gina kanka rayuwa mai kyau. In kayi da kyau za ka ga da kyau, in kayi mara kyau za ka ga mara kyau. In kai da kyau fa, in aka sa ka a kabari aka yi ma tambayar kabari, idan mala'iku suka ma waɗannan tambayoyi, abin da za su gaya ma bayan za su ce maka kai bacci mai daɗi irin baccin da ango yake a ɗakin amaryarsa. To ka kwatanta ma in ba ka yi taɓa yin aure ba, kwatanta da dukkan wani bacci da ka taɓa yi a wani yanayi mai daɗi, ga iska mai daɗi, ga yanayi na farin ciki kana ciki ba wata damuwa. Irin baccin nan da an tashe ka zaka ji haushin wanda ya tashe ka. Irin baccin nan da zaka makara ka tashi ma ka ga rana ta fito ba wata damuwa da ta same ka. To kwatanta da irin wannan baccin. To idan irin wannan baccin zaka yi a kabarinka, wataƙila ya haɗa da mafarkai masu daɗi, to kaga kenan rayuwar da zaka yi a barzakh zaka yi wata rayuwa ce mai daɗin gaske wacce babu irinta. Akwai abubuwa da suke ɗaya mai makewa na matan aljanna, ka ni'imomin gidan aljanna, dukkan wani abu da zaka zai ɗebe makewa a duniya, Allah zai baka wanda ya fi shi a cikin kabarinka. Kawai dai kai ka san ba a duniya kake ba, amma wata rayuwa kake da ta fita duniya ta fi. Da za a ce ka dawo duniya ba za ka dawo ba. Kaga in kai da kyau kenan, in ba kai da kyau ba kuwa tashin hankalin da ke can bai girma ne. Tashin hankalin da babu irinsa a duniya, duk da ka ɗanɗana ɗacin mutuwa, da tashin hankalin kabarin ya fi ɗacin mutuwa ɗin, ya fi azabar mutuwar, ya fi duk wata musiba da wata jiya da wani hatsari da ka taɓa gani da wata musiba a wannan duniya ɗin, da wani rikicin yaƙi, duk abin da ka taɓa gani na bala'i, abin da za ka gani a kabari ya fi wannan baka gyara. To haka kenan wani lokacin abin da za a je a tadda ɗin ba shine hakikanin abin tsoro ba, tunda an ba mutum zaɓin yayi mai kyau ko ya mara kyau. Abin da ya fi ban tsoro shine a wane yanayi za ka mutu. Shin za ka mutu kan ɗa'a ɗin wacce ita ce za ta kai ga rahama, ko ko za ka mutu kan saɓo ne zai kai ka fushin Allah? An zai ga kanan ɗan adam ne, kana gaban zaɓi biyu, ko dai aikin ɗa'a ko na sharri. A matsayin ka na mai hankali, in ka zaɓi ɗa'a, babban barazanar da take gaban ka shine kada Allah ya jarrabe ka da barin ɗa'a ɗin ka mutu kan saɓo. Idan akan saɓo kake, tabbas kana cikin barazana, za ka iya mutuwa kai, kana cikin tashin hankalin ka mutu akai. Amma ka yi ƙoƙari ka gyara, wala Allah ya datar da kai bayan ka gyara ka mutu akan ɗa'a. Da haka abin da ake nema ɗan adam shine ya kyautata alaƙarsa da Allah kafin ya mutu. Ya ta roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kansa.
Insha Allah abin da yake jin tsoro a kabari, Allah zai sauƙaƙe masa shi. Da haka mutuwa ta ishi wa'azi, mutuwa ta isa darasi ga dukkan hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kama mutan mu, idan mutan mu ta zo Allah ya samu cika da imani. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu da ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.